Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na uku. Wasu ma sai sun duke su, wasu kuma su yi ikirarin kashe su in har suka aure ta, ita kuma tana buƙatar yin auren. Yanzu haka wannan ma maganar da ake yi an saka rana. Suna cikin haka ta ji shigowar yaran nata. Cikin mamaki ta miƙe tsaye tana kallon fuskokinsu, ganin yadda suka murtuƙe fuska. Ta ce, "Salis, ina aikin da na muku?" Bai ko ba ta amsa ba, ya yi gurin da mutumin ke tsaye, ya ce, "Wallahi kafin na irga uku, kar na ƙara ganin wannan fuskar taka a nan." Cikin tsananin ɓacin rai Hajiya ta ce, "Salis, ba da kai nake magana ba ne?" Latifa ta ce, "Malam, ba da kai ake yi ba ne? Ko sai ka ruga a guje?" Hajiya babba ta fashe da wani irin kuka, tana cewa, "Wallahi in har kuka kore shi, to sai na tsine muku dukkanku." Daidai lokacin Salis ya kai uku a irgen da yake yi, ai ko ta kan maganar Hajiya bai bi ba, ya yi kan bazawarin da gudu, ita ma Latifa ta bi bayansa. Ai kuwa gogon naku yana ganin haka, ya ɗau na kare. Hajiya babba sai ihun kiran sunansu take yi. Shi kuma bazawari, tsabar gudu ya manta da cewa ya zo da mota, domin kuwa ya huce bakin gate ɗin da gudu. Ai kuwa Iro mai gadi yana ganinsa ya ƙi buɗewa, har sai da suka iso gurin. Salis da Latifa suka kalle shi cikin tsananin ɓacin rai, suka ce wallahi daga yau in ya sake zuwa gurin Hajiya, Allah sai sun hallaka shi. Haka ya ce wallahi ba zai ma sake nuna ya santa ba. Haka dai suka razana shi, har ya ɗauki motarsa ya bar gidan cikin fargaba. Salis da Latifa suka juyo gurin Iro mai gadi, suka sake ce masa kar ya sake barin kowa ya shigo, in ba haka ba, Iro ya ce, "To yallaɓai, wannan yaron da kace in ya zo a bar shi ya shigo fa?" Salis ya ce, "Banda wannan, abokina ne." Haka suka shiga cikin gidan. Latifa ta ce masa, "Wallahi broda, ba na son ka da wannan yaro. Ni fa Allah ban yarda da shi ba. Kana ganin sa kaga ɗan matsiyata." Kafin Salis ya bata amsa sun iso ɗakin Hajiya. Suna tura ƙofar ɗakin suka iske ta a gefen gadon. Ta kifa kanta sai kuka take yi. Salis ya ce, "Sorry Hajiya, ba ma so. Ba na son jin komai daga gare ku. Ku tashi ku bar min ɗakin tun kafin ku ƙarasa kashe ni." Latifa ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ku fita, ku fita daga ɗakina na ce." Ta faɗa cikin kuka haɗe da ihu. Haka suka fita suna jin kukan nata har cikin zuciyarsu. Bayan sun fita ne Hajiya ta sake fashewa da wani irin sabon kukan. Tana cewa, "Ba ku san abin da nake ji ba ne. Duk abin da ya faru da ni ba zan yafe muku ba." Tana kuka tana faɗa. Ai kuwa take ta tuno da yaron da ya zo jiya. Da har ta fasa abun da ta yi niyya, amma tun da suka sake mata wannan abun, to dole sai ta aikata, sai dai ran kowa ya ɓaci. Take ta share hawayenta, ta shiga kiran Salis, tana neman murmushin da ya ɓata akan fuskarta, domin ta nuna musu cewar ta haƙura. Ai kuwa da gudu suka ƙaraso har suna ture junansu. Ganin Hajiya na murmushi ne yasa suka kalli juna cikin tsananin mamaki. Latifa ta je da gudu ta faɗa jikinta, tana cewa, "Ko ke fa Hajiya, Allah ya sa da kin huce." Shi dai Salis bai ce komai ba, sai kallonta yake yi. Hajiya bata bata amsa ba, sai ta ce, "Ina so mu yi magana da ku ta natsuwa." Hakan ne yasa suka nutsu. Ta ce, "Shin me yasa ba kwa son na yi aure?" Duk suka yi shiru. Sai Hajiya ta ci gaba da cewa, "Yanzu abin da zan yi haramun ne ko mai kyau?" Nan ma suka yi shiru. Hajiya babba ta ce, "Aure, aure, aure fa na ce zan yi, amma fa kuka hana. Shin kuna so na jefa kaina a cikin masifa ne? Shin kuna so na faɗa cikin tsinuwar Allah ne? Shin abin da zan yi addinin mu yayi hani da aikata hakan ne? To tun da dai ba kwa so na yi aure, na haƙura, amma da sharaɗi." Cikin tsananin farin cikin jin cewar ta haƙura, suka kalle ta, suka ce, "Ko ke fa Hajiya, sannan ki faɗi sharaɗinki, ko menene za mu yi." Hajiya ta ce, "Kun tabbata?" Suka haɗa baki cikin zumuɗi, suka ce, "Eh, mun yarda." Ɓangaren Sarha kuwa sai da ta kira ya ma kai sau 30, amma bai amsa ba. Hakan ne yasa ta saki wani irin tsaki. Sannan ta buɗe data ta hau online, tana cikin chatting ne misalin ƙarfe 6 na yamma, ta ga kiransa, sai da ta yi kamar ba za ta ɗaga ba, amma ta ga ita za ta cutu, sai kawai ta ɗaga, haɗi da cewa, "Eje, ko dai na maka laifi ne?" Cikin ƙosawa ya ce, "Na ga kiranki, Allah dai ya sa an samo." Sai da ta share hawayenta, sannan ta ce, "Eh, an samo." Jin haka ya sa Eje ya miƙe daga zaunen da yake, ya ce, "Are you serious?" Jin ya saki fuska, ya sa ta ɗan yi dariya, sannan ta ce, "Eh, yanzu ma suna gurina, a ina za mu haɗu sai na baka. Amma daga shi ba zan sake ba ko? Domin wannan ma fa saura kaɗan Daddy ya ganni." Cikin tsananin farin ciki Eji ya ce, "No, no, daga shi ba za a sake ba. Amma yanzu ki bari zuwa safe sai mu buɗe in kin je school ko?" Ta ce, "No, gobe ba zan je school ba, kawai mu haɗu yanzu, ina son ganin ka."
Ok, amma kin san ba zan iya zuwa ƙofar gidanku ba ko? Saboda waɗannan sojojin masu kama da su ci babu. Sarha ta yi dariya, sannan ta ce, ka daina tsoronsu, ba ruwansu da kai, aikinsu kawai suke yi. To yanzu dai mu haɗu a Wadata Market, sai ki bani. Sarha ta ce, ok, bar na shirya. Haka suka kashe wayar, yayin da Sarha ta shirya cikin irin shigarta, wato shiga ta riga da wando. Yau ko hular da ta saba sawa bata saka ba, gashin kanta ya sha wanki, ya kwanta har kafaɗunta, sannan ta nufi ƙofar ɗakin nata za ta fita. Daidai ta tura shi ma ya turo, kana ganin irin turowar da ya yi, ƙasar ransa a mugun ɓace yake. Cikin tsananin tsoro ta kalle shi, ta ce, Samuel, lafiya? Kafin ta rufe baki ya ɗauke ta da wani irin wawan mari, kasancewar babu wani girma da suke baiwa junansu, sai kawai ita ma ta zabga masa mari. Cikin yarensu ta ce, baka da hankali ne zaka mare ni? Ko Daddy bai taɓa mari na ba. Ai bata ankara ba ya sake ɗauke ta da wani marin har sau biyu. A murtuƙe da fuska Samuel ya nuna ta da hannu cikin yarensu na Tibi, ya ce, oya, tell me, waye ya shiga room ɗin Daddy? Jin ta yi shiru ne yasa ya sake zare mata ido. Ya ce, tell me, waye ya buɗe ɗakin Daddy? Cikin rashin kunyar da ta saba Sarha ta ce, waye zai shiga in ba kai ba? Ɓarawo kawai, kuma in ka sake taɓa ni Allah sai na haɗa ka da Daddy, thief kawai. Ganin yayo kanta, ya sa ta fita da gudu zuwa ɗakin Momi, ai kuwa shi ma Samuel ɗin ya bi bayanta. Tana zuwa ta faɗa jikin Momi, tana kukan ƙarya haɗi da cewa, Momi, kin ga Samuel wai me yasa na tona masa asiri akan ya ɗauka ma Daddy kuɗi? Kuma na ce masa ba ni ce na faɗa ba, shi ne ya bi ni har ɗaki yana duka na. Momi ta kalle shi ta ce, Samuel, get out in my room. Ya buɗe baki zai yi magana ta sake cewa, I say get out in my room. Haɗi da nuna masa hanyar fita. Tana cewa, ka san dai tun da aka kama ka, to dole sai ka fito da kuɗin. Yaro baya jin magana, kai ne daga wancan kulob sai wancan, ba dole ka koma sata ba, kana biyo wa yaran banza a unguwa. Haka Momi ta ci gaba da masa faɗa, har ya bar ɗakin yana tafiya yana ayyana abun da ya faru, kamar an shirya masa. Momi ta kalli Sarha ta ce, ke ma na ce ki daina shiga harkarsa, ba ki ji ko? Duk ranar da ba ma gida, ya kama ki ya kakkarya ki, babu ruwanmu, don kin san ba hankali ne yake da shi ba. Ai kafin Momi ta rufe baki, sai ga Daddy riƙe da hannun Samuel, yana ihun kiran sunan Momi, cewa Eliza, Eliza, Eliza. Cikin tsananin mamaki Momi da Sarha suke kallonsa. Momi ta buɗe baki da niyyar tambayar ba'asi, ya katse ta da cewa, Eliza, look at this Samuel, ashe bai fita harkar waɗannan yaran masu yin sallan nan ba? Na faɗa masa babu shi, babu duk wani yaron Hausa, domin ba su da hankali. Yanzu haka ma shine yake sa yake sato mana kuɗi. Cikin kuka da baƙin ciki, Samuel ya ce, wai ni Daddy, yaushe ya ɗauka maka kuɗi? Na zo zan shiga ɗakinka, na gan shi a buɗe, shi ne fa na shiga, kuma I swear to God, ina shiga kai ma kana fitowa. Daddy ya ce, Samuel, kar na sake ganin ka da yaran Hausa masu sallah, ba na so. Samuel ya ce, Allah Daddy, he is my classmate kuma I say it's okay, ba na son ganin ka da su. Okay? Samuel ya ce yana hararan Sarha, wacce ta yi mutuwar tsaye, tana jin abin da Daddyn ke cewa. Momi ta ce, I don't like all Muslims. Samuel, ka fita hanyar su. Mutanen nan ba abun da kuka haɗa da su. Mutanen da suke zagin addinin mu, babu ruwanku da su, in ba so kuke raina ya ɓaci ba, kar na kuma ji, kar na kuma gani. Tana kaiwa nan ta bar ɗakin cikin ɓacin rai. Shi kuwa Daddy sai da ya tabbatar musu da cewar zai ci gaba da tarkon mai ɗauka masa kuɗi, kuma zai kama. Sannan ya ci gaba da faɗa musu cewar Hausa masu yin sallah ba abokan zama ba ne. Ita kuwa Sarha duk abun da suke faɗa yana shiga ne yana fita, domin kuwa ita bata ji bata gani akan AJ. Tashi ta yi daidai lokacin kiran sallah yayi, ita kuma ta nufi Wadata Market gurin AJ. Samuel kuwa yana fita ya tarar da abokinsa Umar, wanda Daddy ya ce kar ya sake ganinsa tare da ɗansa. Yana fitowa suka kama hanyar ta zuwa gurin da suka saba. Yayin da Samuel yake mamaki ya aka yi haka, shi da bai ɗauki kuɗi yau ba, amma an kama shi. Nan ya shiga tunanin ko dai Sarha ma tana ɗaukar kuɗin ne. To amma anya ita za ta ci kuɗin Daddy kuwa? Haka dai ya ci gaba da tunani. Daga ƙarshe dai ya yanke zai bibiye ta, ya ga inda take zuwa. Ɓangaren su Latifa da Salis kuwa, Hajiya Babba ta ce, na yarda, ba zan yi auren ba, amma sai kun cika min wannan sharuɗan. Muna jinki Hajiya, cewar Latifa, tana murmushi. Ta ce, abun da nake so da ku shine, Salis ka fito da matar aure, ke kuma Latifa za ki koma waje ki ƙarasa karatunki. In dai kun amince, to ni ma na amince. In kuma ba haka ba, wallahi wata rana sai dai ku neme ni ku ga bana nan a gari. Zan tafi na bar muku gidan, na je can wani guri ne ya aure na, tunda addinin mu bai haramta ba. Ta ƙarasa tana hawaye. Cikin tashin hankali Salis da Latifa suka juyo suna kallon juna. Ita dai Latifa nata da sauƙi, domin kuwa za ta iya. Shi kuwa Salis cikin muryar tausayi ya ce, haba Hajiya, Aure fa kika ce, yanzu don Allah ina zan iya wani zaman aure yanzu? Jin haka ya sa Latifa fashewa da dariya. Ta ce, haba bro, sai ka ce wani mace, wai yaushe za ka iya zaman aure? Hajiya ta ce, to in ba za ku yi ba, to wallahi ni kam aure na zan yi. Da sauri Latifa ta ce, no Hajiya babba, mun yarda za mu yi. Da sauri Salis ya kalle ta, ya ɗauka mata harara, sannan ya ce, Hajiya, wallahi ni fa ban shir. Kafin ya ƙarasa Hajiya babba ta tuna da wani abu, sai ta ce, naji, ku je zan yi tunani. Sun tashi za su tafi, Hajiya ta dawo da su, haɗi da cewa, ina wannan yaron da kuka zo gidan nan da shi, har kake cewa abokinka ne? Cikin sauri Salis ya ce, okay, AJ? Hajiya babba ta ce, eh shi. Kafin Salis ya ce wani abu ta ci gaba da cewa, ina son ka kira min shi, zan ba shi aiki. Domin na ji kuna maganar cewar shi yanzu aiki yake so ko? Cikin jin daɗi Salis ya ce, good Hajiya, wallahi dama ina so da muke maganar yaron, amma wannan wawan bazawarin naki. Da sauri ya riƙe baki, yana cewa, I am sorry, na manta ne. Ya ci gaba da cewa, wallahi Hajiya yaron yana burge ni, gashi ba ɗan kowa ba sai tsafta. In kika gan shi yasin zaki yi tunanin ɗan mai kuɗi ne, amma 'ya'yan talakawa ne sosai. Saboda haka Hajiya muna godiya sosai, yanzu ma gidansu zan je na kira shi. Ita dai Latifa tunda ta ga Eje har zuciyarta gayan bai wani burge ta ba, dan ita tana jin har ya bar gidan ma ba za ta iya masa magana ba. Haka dai Hajiya ta tashi ta nufi ɗakinta tana zancen zuci. Haka Salis ya nufi gidansu Eje. In ba ku manta ba, a baya Salis ya je har gidansu Eje ya kira shi, shi ne ya zo gurin Hajiya babba har ta bashi wannan kuɗin akan zai mata aiki. To kun ji dalilin kiran. Dama kuma Salis ya ce masa Hajiya ce take kiransa. Mu je zuwa. Ɓangaren Eje kuwa har ya gaji da jiranta, amma shiru bata zo ba. Ya kira numbarta amma no amsa. Yana dai tsaye a gurin har aka fara kiran sallar magariba. Nan ya gangara ya yi alwala. Yana cikin sallar ne ya ji wayarsa na ƙara. Bayan ya idar ya roƙi Allah ya sa Hajiya ta kira shi gobe. Sannan ya ce Allah ya sa kuɗin da Sarha ta sato masa sun kai 50,000. Cikin zuciyarsa ya ce, ai kuwa na zan baiwa wannan wayar tawa. Inna kuma na siya mata ƙarama, ni kuma na je na siyo mai kyau. Yana cikin addu'ar ne sake jin kirar wayarsa. Hakan ne yasa ya fita daga masallacin kafin ya ɗaga. Sarha kuwa tun tana harabar gidansu take kiran wayarsa, amma baya ɗagawa har ta iso wurin da za su haɗu. Tana sake kira ya ɗaga, ta buɗe baki za ta yi magana, ta hango shi yana isowa gurin. Kana kallon fuskarsa za ka ga hasken musulunci, irin wanda ke fita daga goshin duk wani musulmin da ke tsaye da sallah. Hoton tabon sallar da ke goshinsa ta ƙurawa ido, duk da duhun dare ya fara yi, amma rashin hasken da ke gurin bai hana ta hango abin da yake bata sha'awa a goshin nasa ba. Cikin sakin fuska ya ƙaraso gurin haɗi da yin sallama, wacce shi kaɗai zai ji kayarsa. Kallonta yake yi kamar yadda ita ma take kallonsa. Cikin ɗan ɓata fuska ya ce, me yasa yau baki saka hula ba, kika fito da kanki a haka? Sarha ta ce, sorry, I forget it. Kallonta ya sake yi ga kamar ta yi kuka. Sai ya ce, lafiya ko na ga kamar kin yi kuka? Sarha ta ce, Samuel ne ya duke ni ɗazu. Take ta kwashe yadda suka yi da shi, ta faɗa masa. Amma bata sanar da shi akan ɗaukar kuɗi ba ne, tun da yake bai taɓa jin son ta ba ko tausayinta ba, sai yanzu. Cikin ransa ya ce, yanzu ma haka duk a kaina ne. A fili ko ya ce, okay, sorry, stop crying. Da sauri ta kalle shi, jin yau shi ne yake bata haƙuri. Ta tsayar da kukan ta ce, please AJ, dan Allah kana so na? AJ ya ce, please yanzu duk ba wannan ba, kin ga dare yayi, ba ni kuɗin ki koma gida, kar daddyn ki ya dawo bai ganki ba. Cikin sauri ta ce, please AJ, answer me, kana so na? AJ cikin jin haushi ya ce, yes Sarah, I really love you. Ki bani, kin ga dare na yi. Da gudu ta rungume shi, haɗi da cewa, I am so happy to you my AJ. Lokaci ɗaya tsikar jikinsa ya tashi. In ka gansu a haka zaka rantse da Allah Sarha babu ko wando a jikinta. Domin kuwa wandon ruwan toka ne, kuma iya cinye ya tsaya. Ga kuma yadda jikinsu ya haɗu da na juna, kamar irin suna cikin wani yanayi. Da sauri AJ ya janye ta daga jikinsa, haɗi da cewa, na faɗa miki cewar wannan abun babu kyau a addininmu. Please karki. Cikin sauri ta ce, mu ma babu kyau a namu addinin, amma in dai da wanda zaka aura ne babu laifi. Cikin sauri ya ce, to mu ko da kuwa an saka muku rana ne, in dai ba a ɗaura ba to babu kyau. Saboda haka ki kiyaye, addininmu da naku akwai bambanci. Ta buɗe baki za ta sake yin magana, ya ce, please ina kuɗin, dare na yi, kin gama an kusa kiran sallar isha. Cikin jakar da ta zo da ita, ta sa hannu ta ɗauko kuɗin ta miƙa masa. AJ ya zaro ido waje yana kallon ta ya ce, Sarha, sar, sar, wannan kuɗin na waye? Ganin yadda kuɗin suka buɗe masa ido, nan fa ya rikice ya shiga tambayar ta. Ɓangaren Abdallah kuwa, tun yana mota yake tunanin irin cin mutuncin da abokinsa ya kai shi aka masa. Cikin ransa kuwa yana kallon lokacin da take kallonsa har wani harara take masa. Falon Momi ya nufa, tun kafin ya ƙarasa ya fara jin kamar sauti ko surutun mutane.
Yana isa ya tsaya cak yana kallon abin mamaki. Maryam ce tsaye cikin shigar ƙananan kaya, ta kunna waƙar Zainab Ambato, ita da wasu ƙawayenta mata guda biyu. Kasancewar Momi bata gidan. Nusaiba da Sadiya ma duk tare suka fita da Momi. Daga ita sai Nura ɗan autansu, sai ƙawayen nata guda biyu. Yayin da ɗaya ta tashi suke bin waƙar, ita kuwa ɗayar tana chatting a waya. Dukkansu ba su ga shigowarsa ba, tsabar sun shiga hadaya. Sai da ya yi aƙalla mintuna 5 yana tsaye yana kallon su, ya ma rasa mai zai fara musu. Sannan sai mamaki yake yi. Da gaske a gidansu ake yin kaɗe-kaɗe da raye-raye? Kuma Maryam? Lokaci ɗaya haushin abun da Zainab ɗin ta masa da kuma abun da ya tarar ɗin suka haɗe masa yanzu. Ya nufi gurin da suka jona wayar, yana zuwa ya cire wayar daga jikin abun sifika ɗin. Bai yi wata wata ba ya buga wayar da ƙasa. Ita kuwa Maryam jim an katse mata, ya sa ta juyo da niyyar zagin ƙawar tata, a tunaninta ita ce ta kashe. Ai kuwa tana juyowa suka yi ido huɗu da shi, kafin ka ce me ya ɗauke ta da mari, haɗi da bin ƙawayen nata. Su kuwa ba su bi ta kan jakokinsu da takalmansu ba, ita ɗayar ma har da gelinta da wayarta, haka suka fita da gudu. Shi kuwa ganin sun gudu ne yasa ya dawo gurin Maryam, ita ma ta nufi ɗakinta da gudu tana kiran sunan Momi. Daidai ta turo ƙofar za ta rufe, shi ma ya iso ɗakin, kafin ta tura ya riga ta, ya turo. Hakan ne sa ta faɗa a tsakiyar ɗakin, nan ya cire hular kansa, sannan ya zare wayar caji da ke ɗakin, ya shiga lafta mata, tana ihu yana zabga mata, sai da ya mata shegen duka, kafin ya ce, ba dai ke mai taurin kai ba, mu je zuwa, ina daidai da ke. Tsabar kin rena mutane, ki zo har gida kina kunna mana waƙa? Ya ƙara ɗaga wayar ya lafta mata, har sai da Maryam ta daina kuka, tsabar azaba. Ɓangaren Eje kuwa, Sarha, waye ya baki wannan kuɗin? Ya faɗa yana ƙura mata ido. Sarha ta ce, please karɓa, in kuma baka so to na koma da su. Eje ya karɓa, ya ƙirga ya ga 100,000 daidai. Kallon ta yayi, ya ce, to amma yanzu ya za mu yi waya, kar Daddy ya dawo ya ga bana nan. Haka ta sake rungume shi, sannan ta tafi. Ta bar shi tsaye yana kallon ta, shi ma cikin kasala ya kama hanyar gida. Eje kuwa, duk yanda ya kai da son kuɗi, yau kan ya ji ya tsorata da wannan kuɗin. Shi babban tashin hankalinsa ma shine kar Daddy ya kama Sarha, ita kuma ta ce shine yake tura ta. Haka ya shiga gida, jiki babu ƙwari. Ko sallama bai yi ba ya shiga gidan nasu, yana tunanin mafita. Nana ce kaɗai a tsakiyar gidan tana cin abinci. Hakan ne yasa ta tsaya tana kallon yanayin yayan nata. Yaya, lafiya kuwa kake? Shi kuwa Eji bai ma san tana yi ba, ganin bai bata amsa ba ne, ta ce, yaya, kiran sallar isha fa ake yi kuma na ga ka shigo gida. Cikin hanzari ya dawo daga tunanin nasa, ya ce, sorry, na manta ne, yanzu zan je na yi. Tana kallon sa ya bar gidan, da alama dai wani abun na damunsa. Ɓangaren Salis kuwa, kallon ƙanwar tasa yake yi cikin so da ƙauna. Tunda suke tare da ita, ba sa ɓoye wa junansu komai, domin kuwa ko saurayi ne ya zo gurinta, to fa sai ta sanar da shi haka shi ma. Duk da shi bai taɓa cewa yana son wata yarinyar ba, a karo na farko kenan yake jin ba zai iya sanar da ita abun da ke ransa ba. Sanin halinta na kushe zaɓin wani. Cikin zuciyarsa ya shiga tunanin abun da ya faru yanzu minti kaɗan da suka wuce. Tsaye yake a ƙofar gidansu Eje, yana jiran ya ga yaro ya aike shi ya kira masa Eje. Kasancewar ya kira wayar Eje ɗin ba ta shiga. Yana tsaye ya ga yaro ya zo shiga gidan. Nan take sanar da yaron cewar in ya shiga ya ce ana neman Eje. Bayan kamar minti 2, yaron ya zo ya ce wai baya nan. Amma ga ƙanwarsa wai za ta ga kowaye, in ya zo sai a faɗa masa. Salis ya ce oke, sannan ya kira yaron ya masa ihsani. Cikin gidan kuwa Inna ta ce da Nana ta je ta dubo kowaye, domin kuwa sun san Eje da abokai kuma duk yaran masu kuɗi. Hakan ne sa ta saka hijab ta nufa ƙofar gidan. Leƙowa ta yi ta hango baƙar mota a fake a ƙofar gidan, ga kuma mutum a jingine a jikin motar. Hakan ne sa ta nufi gurinsa, tana zuwa ta yi sallama haɗi da gaishe sa. Salis da yake danna waya ko kallon ta bai yi ba ya ce, idan Eje ya zo, ki ce masa Salis ne ya zo, kuma ku ce ya same ni a gid. Maganarsa ce ta makale a bakinsa sanadiyar tozali da Nana. Cikin rikicewa ya ce, am am am, kika ce baya gida ko? Nana ta ce, eh, baya gida, amma yanzu zai dawo. Ai take Salis ya yi mutuwar tsaye jin wata sassanyar muryar da ta masa magana da ita. Ya ce, to ki ce Salis ne ya zo neman sa, kuma ki ce ya zo gida yanzu. Nana ta ce, to zan faɗa masa. Tana faɗa ta juya ta nufi gida cikin takunta na 'yan mata masu nutsuwa. Salis kuwa neman faɗuwa yake yi, ganin yadda take tafiyar kamar za ta karye. Haka ya bar ƙofar gidan cikin begen Nana. Sauke ajiyar zuciya yayi bayan ya dawo daga tunanin. Latifa ta ce, bro, lafiya kuwa? Tun ɗazu ka zo kana ta tunani kuma ka yi shiru. Salis ya ce, sis, ina maganar da Hajiya Babba ta mana ɗazu? Latifa ta ce, maganar aure ko maganar yaron nan abokin kaɗan talakawan nan? Salis kuwa cikin ranshi ya ce, Allah ya sa ban faɗa mata ba, da wallahi ba za ta goyi bayana ba. A fili kuwa ya ce, maganar aure, na yarda zan yi aure.
domin kuwa na samu wacce nake so. Cikin mamaki Latifa ta ce, yanzu yanzu daga ka je gidansu AJ ka dawo ka ce min ka samu matar aure? Salis ya ce, yes, haka Allah yake abunsa. Latifa ta ce, to fa, lallai ko ma wace ce ita ta iya kamu. Ta faɗa haɗi da yin dariya, sannan ta ce, ya sunanta? Salis ya ce, ban sani ba, bata faɗa min ba. Latifa ta ce, to, yanzu dai mu je mu sanarwa da Hajiya Babba, kaga ita ma sai ta daina maganar auren nata, ko ya kace? To, ni dai Mutta Jalingo, a nan zan dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Addininmu. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min subscribing da comment da share a group group naku, sannan da liking. Bayan kun yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na a duk lokacin da na ɗaura muku. Ina matuƙar godiya, naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.